Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, baki sanya yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ga 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 344. A wannan karan za mu tattauna game da muhimman abubuwa da yawa waɗanda suke da alaƙa da wannan yaƙin, kama da kan barazanar da Trump ya wa Isra'ila idan bata dakatar da yaƙin Gaza ba, da barazanar da Faransa, Canada da ƙasar Birtaniya suka wa Isra'ila idan bata dakatar da yaƙi a Gaza ba. Waɗannan da ma wasu batutuwan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a cikin wannan shiri a yanzu insha Allah ta'ala. Matakin da Birtaniya da Faransa da ƙasar Canada suka ɗauka mataki ne mai matuƙar muhimmanci akan Isra'ila, inda ƙasashen guda uku suka haɗe kai suka ce ba zai yiwu mu sa ido Isra'ila ta ci gaba da yin kisan kiyashi ga al'ummar Gaza ba. Matuƙar Isra'ila ta ci gaba da kisan kiyashi, ta ci gaba da hana shigar da kayayyakin agaji ga Falasɗinawa, tilas ne za mu ɗauki mataki. A cewar su za su haɗa kai, za su yi haɗin gwiwa domin zazzafan martani ga Isra'ila game da zaluntar Falasɗinawa da take. Wannan mataki da ƙasashen Turai suka ɗauka, wanda yana daga cikin wato mu ce ƙasashen nan guda uku, Faransa, Kanada da ainihin wato ƙasar Birtaniya, suna cikin jerin ƙasashe 20 daga cikin ƙasashen Turai da suka jajirce dole a shigarwa da wato Falasɗinawa agaji, kayayyakin agaji cikin ƙasar. Wani abin mamaki, haramtacce ƙasar Isra'ila ita ma ta shiga cikin waɗannan ƙasashe, inda Benjamin Netanyahu yake cewa ba zai yiwu a ƙyale Falasɗina cikin yunwa, a sa su a cikin wato matsanancin yunwa ba, yaƙin ba zai daɗi ba. Haka maganganun Netanyahu suka nuna cewa yaƙin zai fi daɗi idan aka shiga musu da kayayyakin agaji. Ba shakka ba a jarraba al'umma da wani shaidanin mutum wanda yake wasa da jinanan 'yan adam kuma yake izgili da abin da wato yake aikatawa irin Netanyahu. Wannan maganar izgili ce game da haƙƙin Falasɗina da ma sauran ƙasashe waɗanda suka dage sai an shigar da kayayyakin agaji ga Falasɗinawa tare da ƙoƙarinsu na siga an dakatar da yaƙin Gaza. Hakika waɗannan ƙasashe sun ɗauki matsaya mai kyau, sun kuma ɗauko hanyar wato magance matsalar Isra'ila, duk da yake matakin da suka ɗauka ya zo a ainihin makare, sai dai hakan yana da matuƙar muhimmanci a cewar Ahmad Barghouti, mai fashin baki a shafin Al Jazeera. Wannan mataki da suka ɗauka ya zo a daidai lokacin da Isra'ila ta tsananta kai hare-hare a Gaza, inda ta yawaita kashe adadi mai yawa na mutane a lokaci guda. Hari na kisan kiyashi na ƙarshe-ƙarshe shine kashe sama da mutum 100 da ta yi a rana ɗaya a cikin ƙanƙanan lokaci. Duk da yake Isra'ila ɗin na fuskantar turjiya daga 'yan gwagwarmaya, domin ko a yau sabon rahoto ya fito daga bataliyar Al-Qassam, inda suka sanar da cewa sun ritsa wasu sojojin Isra'ila mahaya tankokin yaƙi, inda suka yi musu rubdugu, suka tada musu wato suka buɗe musu wuta, suka tada bamabamai ga waɗannan tankokin yaƙi, suka ce sai da suka tarwatsa su gaba ɗaya. Bayan tarwatsa waɗannan tankokin yaƙi, ga dukkan alamu masu sarrafa tankokin yaƙin, kama da kan direbobinta da waɗanda suke gudanar da waɗannan tankokin yaƙi, sun yi ƙoƙari sun gudu daga inda wato su tankokin yaƙin suke. Bayan an tarwatsa tankokin yaƙin, suka ainihin yi ƙoƙarin kare kansu ko ƙoƙarin kai farmaki akan mayaƙan Falasɗinawa, daidai da yadda labarin su ya nuna, sai kuma mayaƙan Falasɗinawa suka afka musu, inda aka yi gumurzu mai munin gaske. Ƙarshe da dakarun Falasɗinawa suka yi nasarar kashe adadi mai yawa na waɗannan sojoji tare da raunata wasu, kamar da rahoton su ya nuna a kafafen yaɗa labaran su, kuma kafafen yaɗa labarai na duniya suka ɗauka suka yayata a yau ɗin. Yana daga cikin muhimman abubuwa shine saƙon da Hamid Yahya Saree, kakaki na wato dakarun Yaman, ya fitar ba da jimawa ba a yau ɗin nan, cewa sun ƙaƙaba takunkumi a wato akan tashar jiragen ruwan Haifa na Isra'ila, inda ya tabbatar da cewa za su ci gaba da kai hara akan dukkan wasu jirage na kasuwanci da sauransu waɗanda suke zirga-zirga a wannan tashar jirgin ruwa, waɗanda sun haɗa da na Isra'ila da kowa wace ƙasa wacce take kai komo a wannan waje domin yin hulɗa da Isra'ila. Haka zalika Abidi Hasare ɗin ya tabbatar da cewa wannan mataki da suka ɗauka na ƙaƙabawa tashar jiragen ruwan Haifa takunkumi na hare-hare ya biyo bayan ƙaƙaba takunkumi ga tashar jiragen ruwa ta wato Umar Rashirash, Birnin Eilat na Isra'ila, wanda ya ce da falalar Allah hakan ya yi nasara, domin kuwa wannan filin jirgi, wannan tashar jiragen ruwa ta wato Eilat ta daina aiki kwata-kwata ta dalilin miyagun har-hare da Husi suka yi ta kaiwa akan wannan tashar jiragen ruwa. Da haka ya ce yanzu aiki ya fara akan tashar jiragen ruwa na Haifa, kuma suna alkawarin wato sake jajircewa wajen ci gaba da ƙaƙuba waɗannan takunkume-takunkume akan wasu sassa na waɗanda suke mallakin Isra'ila ne. Sun yi haka ne a cewarsa wato isnadan le Gaza, domin taimaka Gaza da 'yan gwagwarmaya waɗanda ake ta zalunta, ake kashe su ba dare ba rana, ake ta zub da jinanan su Falasɗina, a kashe mata, a kashe yara, a yi abin da aka yi. Kamar yadda dai ya sha faɗi a dukkan sakonninsa, wannan abu ne da ba zai tsaya ba har sai Isra'ila ta dakatar da irin waɗannan har-hare na ta'addanci wanda take aikatawa akan al'ummar Gaza. Yana daga cikin muhimman abubuwa waɗanda ya ci a ce an yi magana akan su shine kamuwar Joe Biden, tsohon shugaban ƙasar Amurka, wanda ya bar gado ba da jimawa ba da kamuwa da wato kansar mafitsara. Wannan rahoton ya ɗauki hankali sosai kuma ya ƙarfi har sai da kai ga Vladimir Putin na ƙasar Rasha an ce ya yi magana akan wannan larura da ta sami wato Joe Biden, ya kamu da kansar mafitsara wacce take da wahalar magancewa, wanda aka ce har ma ta fara fanfantsama, ta fara lahanta wato ƙasusuwansa. Kowa da yanayin da yake kallon wannan abu da ya sami Netanyahu. Ba shakka ƙasashen musulmi da musamman Falasɗinawa waɗanda Biden ya jagoranci kashe su cikin shekaru 4, wanda ya riƙa marawa Isra'ila baya, ake ta zub da jinanansu, ake musu abin da ake musu, har ya zo ya gadawa da magajinsa wanda ya zo ya ɗare kujerar mulki a bayansa, Donald Trump, wannan aiki na wato zub da jina ne da kisan kiyashi ga al'ummar Falasɗina. Za a kalli wannan a matsayin wata ukuba ce Ubangiji Subhanahu ta'ala ya saukan masa a mataki na farko, har zuwa kuma lokacin da ake ganin wannan yana iya zama sanadin kaucewarsa domin zuwa ya kwashi sakamakon abin da ya ainihin cikin muhimman abubuwa, ko ma mu ce mafi muhimmancin su, wanda ya kyauta a ce mun yi magana akai a farko farko, shine matakin da Donald Trump ya fara ɗauka akan Netanyahu, inda a halin da ake ciki kafin yaɗa labarai sun ɗauka akan cewa wato Trump ɗin ya yi zazzafa bulala ga Netanyahu, inda ya masa barazana cikin kakkausan harshe na a dakatar da yaƙin Gaza.
Yana daga
Kamar inda rahotanni suka fito daga ofishin wato shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, saƙon ya ce wato Trump ɗin ya ce bai damu da wato matsalolin Netanyahu na cikin gida ba waɗanda ya kasa shawo kan matsalar su, wannan shi ya shafa, ba ruwan Amurka ba ne ba dole ta magancewa Netanyahu waɗannan matsaloli. Wajibi ne wato Netanyahu ya dakatar da yaƙin da yake a Gaza. Wannan yana fassara abin da aka sha faɗa a baya cewa Netanyahu ɗin yana yin yaƙi a Gaza yana ƙara yayyafawa yaƙin wuta ruwan, me ake cewa, zafi, ko mu ce ruwan fetur, don yaƙin ya ƙara ƙamar, yana ƙara rura wutar yaƙin, ba don komai ba sai don cimma manufofinsa na siyasa. Yana jin tsoron faɗuwarsa a siyasance a cikin ƙasar da faɗuwarsa ta fuskar tsaro, wa cewa ya gaza, wannan zai ba shi matsala wajen ci gaba da shugabancin ƙasar, musamman ana dakatar da yaƙin za a ce a yi zaɓe, za a kawo ƙarshen wato gwamnatinsa. To gudun kada a kawo ƙarshen gwamnatin yaƙi Netanyahu, shi yasa ke ganin gwanda ƙasar ta zama cikin yaƙi, ko mutum nawa za a kashe, ko da fursunonin yaƙi za su kashe za su ƙare, ko da za a yi ta kashe sojojin Isra'ila, to zai riƙa ɗaukar sababbi. Shi dai abin da yake so ya wanzu akan mulki. Maganar Trump tana ishara da haka. In banda haka, me yasa ya ce bai damu da matsalolinsa na cikin gida waɗanda ya kasa kawo shawo kansu ba da matsalolin Knesset waɗanda ya ambata? A ƙarshe dai Donald Trump ɗin ya ce matuƙar Netanyahu ya ƙi ya dakatar da yaƙin Gaza, ya kuma ƙi yadda a shigar da wato aikin agaji ga Falasɗinawa, to fa Amurka za ta bar shi da kansa. Wannan magana ta Trump sako ne mafi zafi ga Netanyahu. In har ba wata yaudara a ƙarƙashin ƙasa, to wannan ya nuna cewa akwai umarni da yawa da yake fitowa daga White House zuwa ga Knesset, amma Netanyahu yake watsi da wannan umarni. Wannan kuma ba abu mamaki ba ne ba, saboda Yahudawa mutane ne masu taurin kai, mutane ne da suke da ƙin jin magana, suke da kunnen ƙashi, suke kuma da raina kowa a duniya, musamman idan aka sa musu ido. Kusan ka iya cewa mutane ne da irin zuma ne, galibi ba a iya taka musu birki sai ta hanyar amfani da ƙarfi.
Idan kaga sun ce suna neman sulhu, to sun ciza, sun juya, sun ga ba mafita ne. Daga an yi sulhu, suka samu dama sukan yaudara. Wannan zai gane dalilin sa suka samu saɓani tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, har ta kai ga abin da ya faru da su Banu Quraiza, Banu Nadir, Banu Qainuqa. Duka waɗannan abubuwan suna da alaka da irin waɗannan halayen nasu. Ba shakka abin da ya faru na kisan Holocaust, abin da wato Hitler ya musu, wannan kisa ne da ake ganin Isra'ila zai iya sake maimaituwa akan Yahudawa matuƙar sun ci gaba da abin da suke, ko da ba a hannun musulmi ba ne. Shi yasa a baya na ce bai zama dole musulmai ne za su yi nasarar wato kawar da, ko mu ce dakatar da ta'addancin Isra'ila ba a wannan lokacin, duk da yake hadisai sun nuna mana kawar da su a hannun musulmai yake. To amma dakatar da su daga yin irin waɗannan ayyukan ta iya a hannun waɗanda ba musulmai ba ne, domin waɗannan ƙasashe da suka ɗauki zafi, Birtaniya, Faransa, Canada, magana ce za a ji ta kamar wasa, kamar yaudara. In fa abin ya ci gaba, suna iya haɗin gwiwa, duk da yake ba su ce za su ɗauki mataki na soji ba, amma sai ɗaukar mataki na yanke hulɗa da ƙin siyar da ba ta makamai da sauran abubuwan da za su yi matsin lamba ga ƙasar. Kuma hakan zai iya matsa wasu ƙasashe masu zafi. Misali shugaban ƙasar Germany, mun ji maganar da wato na Spain, maganganun da ya nuna cewa abin da ake yi a Gaza abin da ba za a lamunta ba, kamar ma ƙasashen Turai sun yi abin kunya da suka sa ido aka ƙyale Netanyahu yake ci gaba da abin da yake. Daga wannan surutan wataran za a samu waɗanda su hoɓɓasu, ta iwa China, ta iwa Rasha, ta iwa ma daga cikin waɗannan ƙasashen na Turai a iya samu wasu yi tawaye idan Allah so ya gwara kansu, a yi saɓani mai girma, wasu za su jima ba su da hanyar da za su magance matsalolinsu sama da su yaƙi wato ita wannan daula ta zalunci wacce ta jima tana shan jina na mutane, wacce aka laƙaba wa suna na yaudara wai Isra'ila. Wannan shine abin da ka iya faruwa in Allah ya so, kuma a hannun 'yan gwagwarmaya abin da zai faru yana iya faruwa. Sannan a iya duba yadda wato abin ya taho da siyasa, cewa Trump yana daga cikin matakan da yake ɗauka ne dakatar da yaƙin Gaza idan har ba yaudara a ƙarƙashin ƙasa, kamar yadda muka faɗa. To ta iya yana daga ciki shine ziga sauran ƙasashen Turai ta ƙarƙashin ƙasa da su fito su mara masa baya wajen nuna ƙin jinin abin da Netanyahu ɗin yake. Idan wannan ya tabbata, wanda hakan ya biyo bayan abin da ƙasashen Qatar, Saudiya, haɗe da Laraba suka yi, wanda muka ce daga cikin abin da ya kyauta a kyautata musu zato, ko da a ce suna da matsalolinsu, muna kallon su a matsayin ƙasashen da suke da munafici a siyasance da abubuwa. To fa ba za yiwu a ce kawai suna murna da kashe 'yan uwansu Laraba, domin su ba dabbobi ba ne ba. Ba ma Laraba ba, mutane ma kai ko a cikin ƙasashen Turan ba zai mu ce duka ƙasashen Turai suna murna da ana kashe Falasɗinawa ba. Masu murna dai suna yi, kai ko a cikin daulolin Isra'ila din, a cikin Yahudawan. Akwai wata zanga-zanga da aka yi a cikin Isra'ila, aka ga Yahudawa suna ɗaga hotunan ƙananan yara da ake kashewa a Gaza, suna yawo da su a gari. Bari mu kalli bidiyon dan ku tabbatar da cewa hatta a cikin Isra'ila din akwai waɗanda suke adawa da abin da ake wa Falasɗinawa. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan idan ya faru a cikin Isra'ila ba abin mamaki ba ne ba. Tabbas dan adam ya ji jin kai ga dan adam, shi yasa suke daga hotunan ƙananan yara waɗanda ake zalunta, ake kashe su a Gaza. Abin ya munana, ba a taɓa ta'addanci ga dan adam irin wannan lokacin ba. Ko a yaƙin duniya na biyu ba a ga an tozarta yara akai akai ba, duniya ta shiru irin wannan, akai ta yi, akai ta yi, akai ta yi. Allah Ubangiji ya kyauta. Almuhim, ƙasashen Laraba ba za a ce suna murna da ana kashe ƴan uwansu, amma suna son mulki, suna da kwaɗayi, suna tsoron Turawan nan kamar yadda ake tsoron mutuwa ko ake tsoron Allah subhanahu wataala. Shi yasa suka rasa hanyar da za su iya lallashin su saboda su wato yi wa Trump tagomashin abin da suka yi masa, su nuna cewa suna son zaman lafiya, su masu biyayya ne, su yi masa abin da al'ummar Gaza ba su lamunci su yi masa ba, shine su yi musu leletu, su musu biyayya, su ba su duniya, su ba su abin da suke so, wataƙila a dakatar da yaƙin.
Wataƙila in wannan abin da yake tafiya ya kasance ta dalilin haka ƙarshe aka ƙarshen yaƙin, mu ce abin da suka ya taka rawar gani. Da suna ganin wannan abu ne da ba haka yake ba, suna kallon waɗancan ƙasashen kawai munafukai ne, bakin su ɗaya da Turawan, abin da suke buƙata shine a cigaba da kashe Falasɗinawa. To amma ina ganin wannan ba haƙiƙanin adalci ba ne kaiwa ɗan adam hukunci da wannan. Abu mafi kyau shine abin da yake aikace, domin ko waɗannan ƙasashe suna cikin ƙasashen da suke aika da kayayyakin agaji ga ƙasashen Laraba. Idan an ce kuɗaɗen da aka tara Trump, kowa san ita take taimakawa a Amurka, ita take taimakawa Isra'ila. Kamar an taimake su da ƙarawa a mai ƙarfi ƙarfin da zai zalunci mai ƙaramin ƙarfi. Kenan an ƙarfafi Amurka don ta je ta ci gaba da ba Isra'ila makamai, za a iya kallon wannan. To amma waɗannan ƙasashen Larabawa suna da yaƙinin ko ba su ba da waɗannan kuɗaɗen ba, kai a social media kaɗai kuɗaɗen da ƙasashen Turai suke mallaka, kai haraji kaɗai da ake karɓa a Facebook, ake karɓa a YouTube, ake karɓa a dukkan wasu platforms da ka sani wanda suke na Amurka ne da wanda ma ba na Amurka ɗin ba, haraji na kayayyaki da ake shigo da su da ƙasashe wanda Trump ya ƙaƙaba cewa sai an biya haraji, kuɗaɗen da ake haɗa sun wuce tunani, sun isa Amurka ta tanadi makamai na fitar hankali ta ba Isra'ila. Da haka Larabawan ba mahaukata ba ne, suna da masaniya cewa abin da suka ba da kamar sun kwatankwacin wanda ya ɗauko abu ɗaya ne ba da cikin abu 100 da mutum ya mallaka, ka bashi abu ɗaya, kamar an ɗauko allura ne daga an ɗebi ruwa ne da allura in aka kwatanta da abin da Isra'ila Amurka ta tara kanta da hanyoyin da take samun kuɗi da kuma tarayyar da suke da juna wajen tara kuɗaɗen da za su ba wa Isra'ila tallafi. Da haka kawai siyan ra'ayi ne.
Haka a nazari na Wannan
Wannan shine abin da na fi gamsuwa da shi. Matakan da aka fara ɗauka, inda Faransa, Canada, Birtaniya suka fara waɗannan maganganu masu zafi, shi ma Trump ya wannan, yana ɗaya daga cikin natija na tagomashin da Larabawan suka yi ga ainihin Trump domin ya taimaka wajen dakatar da yaƙin Gaza da nema Falasɗinawa mafita. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.